Wasu rahotanni da muke samu yanzu-yanzu na cewa Nijar ta janye daga aikin haɗin gwiwa na yaƙar ta'addanci a yankin tafkin Chadi. Rahotanni na nuni da cewa Jamhuriyar Nijar ta janye daga rundunar haɗin gwiwa da ke yaƙi da ta'addanci a yankunan tafkin Chadi, wadda ta ƙunshi ƙasashen da suka haɗa da Najeriya, Kamaru, Chadi da kuma Jamhuriyar Benin. Lamarin dai ya kasance tamkar babban koma baya ga ƙoƙarin kakkaɓe 'yan ta'adda. Sai dai rahotannin da jaridar Daily Trust da ke wallafawa a Najeriya ta yi ya danganta janyewar Nijar ɗin daga wannan gagarumin aiki da takunkumin da aka laftawa gwamnatin mulkin sojin ƙasar sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi. A watan Yulin wannan shekarar ne sojoji suka kifar da gwamnatin Mohamed Bazoum na Jamhuriyar Nijar, lamarin da ya janyo suka daga sassan duniya, musamman ma daga ECOWAS, abin da ya sa ƙungiyar ta ƙasashen yammacin Afirka ta ƙaƙaba wa Nijar takunkumin karayar tattalin arziki har ma da dakatar da ita daga cikin ƙungiyar. Wasu majiyoyi daga yankin Gaidam sun ce Jamhuriyar Nijar ta kwashe sojojin da ta jibge a kan iyakar Najeriya da Nijar. Dalilin da ya sa kenan aka samu ƙaruwar hare-hare na Boko Haram a yankunan Malam Fatori da Adamas da kuma Gaidam. A shekarar 2014 da aka kafa wannan runduna ta haɗin gwiwa ce don yaƙar ayyukan ta'addanci da 'yan ta'adda ke yi a yankin tafkin Chadi, inda aka sake fasalinta tare da ƙara dakarunta ciki zuwa 10,000 a shekarar 2015. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya kuma kare mu daga sharrin mahassada. Ubangiji Allah ya haɗa kawunan mu, ya ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.